بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Da farko ina farawa da yawa Allah ta'ala godiya da yawa annabin shi salati. Sannan ina farawa har yanzu da gode mashi da kuma roƙon shi ya karɓi ibadanmu da tubanmu. Ina ƙara roƙon jalla wa'ala ya gafarta wa iyayenmu. Ina ƙara roƙon shi ya ƙara albarka a cikin ƙasanmu da 'ya'yanmu da arzikinmu da kaiwa da komowanmu. Ina ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi na lalura ko in ce damuwa da duniya take ciki, ciki har da ƙasanmu. Allah ta'ala ya fi mu sanin yadda waɗannan abubuwa suke kaiwa suke komowa. Muna neman afuwa a wurinsa da kuma sauƙin waɗannan fitintunu. Hadisai da ayoyi na tashin alkiyama sun faɗi abubuwa da yawa. Daga ciki har hadisi yana cewa za a samu wata fitina a kashe mutum da za a tada shi aka tambaye shi don mai aka kashe ka bai sani ba. Wato hayaniyan za ta kai hayaniya kenan. Kuma a gefe guda kuma shi ma wanda ya kashe shi bai san dalili ba. To abin kaman kururuwan shaidan ne. Sannan a gefe guda kuma wata ko wani ko wasu kuma suna samun kuɗi ba kaɗan ba a wannan kashe-kashen. Wannan yana nuna maka cewa lalle alama ne ta tashi alkiyama. Kai yanzu an tada ƙauyen ku an kona ko? To wani kuma aljihunsa ya cika, ya zo birni ya sauka hotel da bai isa ya sauka ciki ba. Wallahu musta'an. Muna neman taimakon Allah ya kawo mana sauƙin wannan fitina. Kuma yadda abubuwan suke faruwa, waɗanda ke da hannu a ciki suke ɗaukan waɗansu irin mataki, wato dole abin ne ya baka tsoro. Yanzu ka dubi ministan FCT wanda ya gama ya wuce, Malam Nasiru El Rufa'i, gani yayi kawai a Abuja masu mashin suna yawan karo da motoci. Rana ɗaya sai aka mutum 8, 7, 10, 10 a waɗannan asibitoci da muke da su. Da ya ga wannan sai ce a ba za a bar wannan ba. Da farko ya ce me yasa haka yake faruwa? Aka ce to yawancin masu mashin ɗin yara ne, shi kuma daman ƙarfe yana zuga mutum a sabon ƙarfe, ga yarantaka, ga sabon mashin, ga shi fiye da rabin su duka ƙauyawa ne, ga sauri su je su dawo su ɗau wani. To shi kansa yaron takan matsala ne, shi ma ƙauyancin matsala ne, to shi ma sauri matsala ne. Sai suka haɗu. Kuma a ƙasa ba za a rasa ɗan shaye-shayen wata 'yar ƙwaya haka ba, ko taramol Ko a ji garau ko mai ribas ko kowa ya kwan lafiya shi ya so. Suna wata ƙwaya ne, kowa ya kwana lafiya shi ya so. To ga shi yaro, ga shi ba ƙauye, ga mashin sabo, ga shi ya sha ƙwaya. To kaga yanzu wannan kamar Allah ya kiyaye. Wani ya ce min ya shiga mota zai je Bauchi, sai ya ce da direban, ina faɗi za ka yi kana gudu ko yaro? Sai ce haba baba, ai yanzu daga ganin nan ko Bauchi ko kabari ko ka koma gida da kafa ɗaya. Sai tsoho ya fita a motar. Yaro ya yi ce shi ba zai sake shiga ba, shi dai ce ko ba Bauchi da kafa ɗaya. To Allah ya sauke. To abin da zai baka mamaki kuma ya baka shawa da maganar minista El-Rufai, yaya aka yi karo ake yi kawai ya hana hawan mota a cikin territory na cikin birni, central area? Amma mutum yana shugaban mutane a local government ko a jiha, shi ya ce ya gani ko an kawo masa report mashin 100 ko 50, amma kuma an bari ana hawa mashin ɗin. Wannan shi zai baka mamaki. Yadda duk aka yi, to an yi kitso da kwarkwata, domin hankali ma ba zai yarda ba, ba shari'a ba. To amma na riga na gaya muku, Allah ya san duk abin da ake yi kuma zai warware matsala insha Allah. Wannan jini da wannan rayuka da wannan dukiya ba zai taɓa tafiya banza ba. Idan wani yana gani ya ci bulus ne, wallahi ƙarya ne. In ka karanta Alkur'ani da kyau, Fir'auna lokacin da tsiyansa ya kai gaya, Allah ya ce falamma asafuna in taqamna minhum. Jalla shi lokacin da suka fusatar da ni, sai na gara su da azaba. To gefe guda kenan. Gefe guda kuma, a ce mutum an baka amana na tsaron ƙasa ko tsaron local government, a ɗauki kuɗi masu tsoka a baka a yi shiru. Wannan abin yana ba da mamaki. Maimakon a ga kayan aiki, a'a, sai dai a ji labari jami'in tsaro ya saya wani estate, ya saya wani gidan mai, an sake sayar masa gidan ma sau biyu. Ni wa'azi nake yi, zan faɗi duk abin da yake ba daidai ba, ba tare da tunani ko ma me zai faru ba. Duk abin da ma zai faru ma ya makara, ko ma me ne ya ta faruwansa. Wannan rashin amana ne. Kuma na kusa da ƙarshe, kafin na bar wannan layi na shiga wani layi, mun riga mun gaya wa shugaban ƙasa cewa muna roƙonsa don Allah ya taimaka. Yadda aka so shi a wannan ƙasa, ni idona ya gani mutum ya sha kwatami saboda ya ci. Ni idona ya ga mutum ya zub da ruwa a ƙasa ya sha. Ta ya za a yi a ce ma'aikaci lokacin ritayansa ya yi kuma a riƙe shi? Wannan is a part of corruption ne wannan. Haza la ya juz. Ai taburman gwamnati yana da faɗi. Ni ma nan da ban taɓa aikin ofis ba, ni ladan ne mafi girman mukamina, mafi kasawa kuma ni tsohon gardi ne, wanda tun 1963 nake gardi up to date. Na san tabarman gwamnati yana da ƙarfi. Idan har ana son ka ko ka yi wani aiki, ana iya a yi maka ritaya yau a iya sani na, kuma a baka wani ofis yau, ko baya yiwa? Hato duk me za a ci gaba da riƙe ka? Domin in an barka dole ka ci gaba a wurin, ana iya barin ka dole mana, baya da za a yi. To amma sauran waɗanda ke aiki a ƙarƙashin ka, wa zai sa su aiki dole? Sai na ƙi yin aiki. Idan na ga ka zo wucewa, in ɗauki bindiga, hey tan pandat ice, ba shi kenan ba za ka sani aiki ba, zan yi ba kuma ai ba su yi ba kuwa. Mu wazi muke yi. To abin yana ba da mamaki, ta yaya za a siffata mutum da son gaskiya kuma a zo ana rashin gaskiya? To na aje wannan.
Na dawo wani layi, masallaci. Wannan wurin taro ne, ba inda za a yi dogon wa'azi ba ne. Masallacin nan muna so yanzu mu ciyar da masallatanmu gaba. Ni na gani kuma na ji kuma saya na saya littattafai, musamman a wani shago a Egypt, na tarihin masallatan ƙasashen duniya, na duniya, Rasha, Ingila, Amerika, balle ƙasashen Larabawa, wanda kullum Allah ya taimake mu muna zuwa. Za ka ga masallaci kamar wannan, za ka ga tana da shago, ana kasuwanci. A wani littafin da na saya, wani masallaci, ga hoton masallacin, aka ce tana da luxurious nata sama da 200 suna fasinja. Albashin da aka sawa mai gadi masallacin, ina gani in ka tafi wata ƙasa, to dai watakila sai dai ko a ba a san director, domin in ka mai da kuɗin naira ya fi 200,000. Sannan akwai wata ƙasa, ina ganin kamar Kuwait ne in ba na manta ba, wani masallaci suna da jirage na kama kifi su sarrafa su sayarwa waɗanda ke buƙata. To ya kamata ne mu ma mu leko irin wannan, mu ciyar da abin gaba. A ƙasar Malaysia, Allah ya sani ban taɓa zuwa ba, ƙarya da ciwo da rana haka, ina ma dai da dare ba a ganin idan ka kai ɗan sharata yawwa. To amma na gani, na ji daga waɗanda suka je, kamar Dr. Ahmad, Dr. Yahuza ya gaya mini, da Farfesa Nuru Dan Sadiku, Allah ya fi masa, Allah gafata mashi, ya ce ya sauka da ya je rubuta digiri dinsa na uku a wani hotel da yake lokacin ya samu wadata. Ya ce masallacin suna da hotel na saukan baki ɗaki 100, kuma ya fi kowane hotel kuma sauki, kuma ya fi kowane hotel kyau. Ba wani abu a wurin kuma mai kama da ma taba, balle giya, balle kilaki, balle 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 kuma a ce ga masallaci, ga wajen sai da magani kana da zazzaɓi, ga wajen abinci, ga in ka sauka wurin sai dai ka je cikin gari kai abin da ka in ka dawo shikenan. Ga wajen motsa jiki kuma kyauta, ba za ka biya ba. An sa injina daban-daban, akwai wanda inji zai motsa haka, akwai wanda za ka yi in kana son ka ruga da gudu irin namu da muke a Mararaba, gashi nan ka ruga da gudu ka dawo, duk kyauta ba a biya. Sai ya tambaye su don me ba za a biya bai, suka ce a yi masallaci ne, tunda ka biya hotel is okay, yi exercise kyauta. Abincin kuma ma sai ka zo ka faɗi irin da kake so a dafa maka. Kuma a lokacin suna ƙoƙari su sa mutane irin mutane Ethiopia, Nigeria, Africa, Asia, Latin America, saboda irin abincin da kake so. In ka zo ka ce tuwon masara miyan kuka, a maka kawai. Tunda su ai kaga ba su sani ba, ba su da labarin tuwo miyan kuka. To muna so yanzu mu ciyar da masallatanmu zuwa gaba haka, ya zama akwai hanyar kuɗin shiga wanda za a tsara a hankali, kuma insha Allah za mu kai ga yin haka. Na ga masallacin Area 11 wannan ta FCDA, idona ya nuna mini sun yi gini, sabon gini, an yi shaguna 30. Ai kaga an ci gaba yanzu. National Mosque sun gaya mini, Ustaz Abakar Sadiq mai fere huɗu ba na National Mosque ya ce shaguna 50 ne har da wani abu. To kaga ai mu ma mun so mu tafiya. Ehe. To saboda haka sannu ba ta hana zuwa. Kuma irin wannan ba wai dogon tunani ba ne, a'a, wani ne kawai raya addini ne. Kana da dama yanzu ka sayi wani fili ko wani gida haka, ko ka ba da ma menene ake kiransa boskotan gidanka, ka ce ka ba masallaci a je a gyara a sa haya, kuɗin a raya masallaci. Kayan Allah na annabi ne. Ka sani in ka raya masallaci ba za ka taba zama haka ba, kuma Allah zai takin kiya a kanka. Alqur'ani ya ce inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi. Wannan kawai ya ishe ka. Kuma a ƙarshe Allah ya gaishe su, ya ce walam yakhsha illallah, ba sa tsoro kowa masallaci sai Allah. Baka musu barazana da kuɗi ko da turanci ko da mukami, Allah kaɗai suke tsoro. Wannan ya fi abu biyu, wato man amana billahi da walam yakhsha illallah. In ka haɗa wannan, mai damuwanka a wannan duniya? Saboda haka yan uwa musulmai, mu ma mu yi ƙoƙari masallatanmu, amma kamar yadda na faɗa, abu ne wanda za a bi a hankali, ba abu ne da za a yi shi rana ɗaya ba, ko kuma domin idan masallatanmu ta samu wannan, za ta samu nutsuwa, za ta samu nutsuwa yadda ya kamata. Kuma a canja tunani a lissafi, maimakon kullum A buga wani ɗan kwamiti ya kawo 50,000, a buga wannan 100,000. Kaga abu ne wanda yake yau da kullum, in baka ji tsoron nauyin tambaya ba, ai kaga wanda zai ba da zai ji nauyi. Ko amma idan muka yi irin wannan, to zaka ga masallaci ya samu nutsuwa. Abin da yasa na ba da irin wannan shawara, na gani tun ban zo Abuja ba, ina zaune a gidan man wani attajiri fa, sai ga mota ta masallaci, sai ya ce mini zai gudu ya buya. Na ce don me? Ce wannan sun zo sun tambaye shi wani kuɗi, kuma gaskiya bai son bayarwa, kuma bai so ya ce musu a'a. To tunda suna zuwa, sai na ce masa to, sai ya sulale haka kawai tsakanin motoci, sai ya ɓace. Ko da suka zo suka zauna, ina Alaji? Ma'aikatan suka ce da yana nan amma ya fita. To ce to, sai suka koma. Da ya dawo, na ce ba haka za ka yi ba. Ran da suka zo ka ce masa akwai haƙuri, yadda kai nan ba daidai ba ne, ba a yin haka. Ya musulmi kawai eh a'a shine musulunci. Abu ne na lada, ko kowane masallaci ka bar za ka samu lada. To me na wani shan kwana na wani kwantan bauna me ya ce? To ka gani, ni na jima a masallaci, na san damuwar masallaci. Ina ganin ko wani liman bai kai ni sanin damuwar masallaci ba, kuma ko wani liman bai kai ni sanin daɗin masallaci ba. Tunda yanzu kuna kallo na ana magana na duk masallacin da na je a Najeriya sai an ban five alive. Yanzu ma wannan shugaban taron ya bani five alive, amma saboda dalilai na tsaro ba zan gaya muku nawa ya ban ba. Tarbiya, kamar yadda liman ya faɗa, na ji daɗi lalle ne. Ku uwaye mata ga kunan, idan yaro ya dawo karatu lokaci-lokaci ya ce me ya karanta, me ya yi. Uwa tana daga cikin sila na kowane alheri. Laraba suka ce al'ummu hiya awwalul madarasa, uwa ita ce farkon makaranta. Ina da littafin tarihin a Farfesa Aliyu Jabir, Imam na masallatan Makka Madina, tana nan a gida, ko jiya na ga littafin. A tarihinsa ya ce babansa yana matsa masa ya karatu. To ana karantar da mutane a masallaci ne, gidansu kusa da a Madina. Shi an haife shi a Yemen ne, an zo da shi ƙarami. Baban ya samu aiki a Jidda, daga baya dawo Madina. Shi sai uban yana matsa masa, to yana son ya ba uban hankalinsa ya kwanta. Ya ce da uban, ina so ya zama limamin masallaci a sallam. Ya ce haba Ali, kai da sai na kai ka makaranta, haka ake lima? Ya ce to ba a jimma ba sai babansa ya rasu. Sai ya ɗauka zai samu dama ya ta wasa da yara. Ka san damuwan yaro wasa ne. Ina ya ce uwar tasa ta fi baban zafi, wato za ta kawo shi da wuri tun sauran mintoci a fara karatu. Kuma ana tashi yana son ya biya rai fita ta wata ƙofa, sai ya hangi uwar tuni ta zo. Dama da ya hango hijab sai shi Allah sa ba mama ba ne, ya leka shi ta ya ce to amma inda take burge shi, ta san abin da yake so, sai ta biya shago ta sayo masa ko lemo ko wani abu haka. Ta ce a Ali, Ali, zo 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 zo, ai zo yanzu. Sai ta kai shi kuma ta dawo ta tafi da shi. Saboda haka baya samun wasa da abokanansa sai dai irin hutun sallah ko wani lokaci. Nan ma ya ce kaɗan ne, kullun karatu. Baban yakan ta da shi ne kafin ya kwanta ko kuma da dare. Uwar sai ta tada shi tsakar dare ƙarfe 1, ta ce kai yanzu mala'iku zai ma addu'a, ta shi kai karatu tsakar dare. To kaga uwar ta fi matsawa. To don haka ne uwaye ne muku albarka, ku matsa, saboda abin da ya sa muke wannan magana, ba a san tsawon lokacin da zaki da yaranki ba. Amma na sani duk wani uba yana so dai ya ga ɗansa ya girma. Kamar yadda na ga wani yana addu'a a Ka'aba, yana yi ba da turanci yake ba, ba da larabci ba, ina jin yaren ne. Allah ya taimake ni ina jin yare kamar huɗu, biyar, watakila su kai bakwai. Wato da yaren yake addu'a, yana kuka, yana ya Allah ka min tsawon rai girma da yarana, ya Allah ka bani ƴaƴan nan 10, ya Allah ka bani tsawon rai in samu in ba su kulawa. Da ya gama wannan addu'a, inda mutumin ya burge ni kuma ya ce kuma ya Allah ka bani dama na ɗebo marayu huɗu na haɗa da yarana, Allah ka taimake ni, idan Allah ka buɗa mini na samu a harkan da nake so nake mana kawo yawan yara na shine yawan marayu. Wato yana da yara 10, ɗebo marayu 10. To kaga wannan ba ƙaramin, domin abin da ya sa muke da matsala kullum mutum tunaninsa ɗansa ne. Yanzu a cikin hadisin biyayya ga uwa aka ce in kai wa mamanka biyayya 100%, ko da baka haifu ba, Allah zai sa 'ya'yan mutane su maka biyayya. Kun haɗu a ofis fa kawai, ko a unguwa, ko a masallaci, ko a kasuwa, baba su baka riga, su baka takalmi, baka da lafiya magani, wallahi Kuma 'ya'yan mutane wallahi tallahi sun fi 'ya'yanka yawa, domin kai kurewa ka haifi 100 ne ko 60 ko 50, kuma ba lalle ne 'ya'yanka su yi kuɗi ba, ko lalle ne? Sa'a ne wannan. To sa'a ne, kai sa'a kawai kai kuɗi, 'ya'yanka su yi kuɗi. Saboda Allah yana yin abubuwa ne don yanzu mana wa'azi. Sai je wani gida kaga kowa na da kuɗi a gida, a je wani gida kaga kowa yana da digiri, ko wani gidan wasiƙa ba mai rubuta, wani gidan kullum sai a nemi na cefa ne. Saboda haka a sai in kika ba yarki tarbiya shikenan. Saboda haka a yi haƙuri. Kuma na sha gaya muku, ba wai lalle yaro sai an daki yaro ba. Shekaran jiya na karanta wani littafi har na yi nadama, ya ce duka na kore hankali ne ga abu, kuma babban malamin duniya rubuta akan tarbiyyar yara. Sannan na biyu kuma wajen kalle-kalle na mai hatara, wato TV nan da video da waya nan yana sa yanzu misalin kusa da jarabawa, yaro ya kwana na kallon TV ko waya, gobe ya je jarabawa dole zai zama stupid, domin ƙwaƙwalwa ai guda ɗaya ne, ba ke ɗaukan kowane abu. Kuma na gani 2002 a nan garin, wani bai Yahudi daga Isra'ila ya zo yana kwangila, yana tare da abokinmu, tun da shi yana ba da kwangila ko yana da hanya farya jidda Allah ji kanshi, muka je da shi gidansa. Tara yana yi sai ya ce da ɗansa, ka kashe TV duk na ɗakunan ku, switch ne haka. Sai yaron ya kashe. Sai oga fare ya ce a ban gane ba, ya ce a'a, yanzu suna jarabawa, in na bari ba za su ci jarabawa ba. Wato duk TV ɗakinsa switch ne yana falonsa ne, sai ya kashe kuma ya kulle ne, ya kulle ne, ba za a kunna ba. Kuma ya ce ko ana jarabawa ko yana wata ƙasa zai waya, akwai tara za a kashe, su je su karanta ta abin da za su rubuta jaraba. A wannan bai Yahuda ba, wanda ya fito daga Isra'ila, amma yana damuwa da TV bai damu ba. Kai kuma daga fito daga Biu ko Mubi ka zo ka bar 'ya'yanka suna ta kallo TV, ko ka fito Sokoto, shi da ya kamata ya bari ma. Ha, daga nan nace to a sai wani abu, ya ce a'a, ya ce ai fiye da rabin yara ba Yahudan ya ce mana, shi injiniya ne na gine-gine, abin da yasa suke shirme a makaranta wannan kalle-kallen nan ne. Shi in jarabawa kuma wayan zai ba yara a masu rubuta irin na zamanin nan, in ya wuce zai karɓi, sai jarabawa ya wuce ba su wayan su, me a ciki? Amma dubi yanzu yadda muka saki wa yaran mu har yayi yawa, ya wuce 100% ma. Allah ka ƙara wa yaran nan albarka, ko kuma waɗannan uwaye Allah ba ku dama. Sai kuɗin makaranta na kusa da ƙarshe kenan, kaga ana maganan kuɗi an zo ƙarshe. To kuɗin makaranta na sani duk inda aka kira kuɗi dole ne, to kuma ba zai yi ba kuma karatu sai da kuɗi, ko a da, ko a da sai da kuɗi. To yanzu ya za a yi ga kuɗin makaranta? Kawai a yi ƙoƙari a riga biya. Ni lokacin da nake headmaster a Mubi shekaru da yawa, idan na ga kana yawan biya bana koran 'ya'yanka. Har wani Alhaji Ɗayabu Teku ya taɓa zuwa ya ce ha, an yi semester 2 ba a koro yara ba, ba a ba su takarda ba. Na ce a'a, ai muna amfani da nutsuwa ne. Kai ɗin nan kana biya wa 'ya'yan mutane marayu, balle 'ya'yanka haka suka gama a makarantar nan, 'ya'yanka suka rage, tunda baka biya ba mun san akwai damuwa ne, to ba mu so mu ƙara maka damuwa. Ya ce to yanzu ya zo ne ya biya mana shekara guda, me a ciki? To amma akwai waɗanda kuma dama sai an kori yaran kawai su dama su dana yan duniya yan wayo, gara ya je ya sayo matansa Yahuza suya kan ya biya kuɗin makaranta, ko ya sayo mata Chivita ko Five Alive. Na ƙarshe sai kyautata wa malamai. Su kuma masu makarantu na sha ba su wannan hikima. Idan yanzu makaranta ta samu 300,000 ne, ni a wuri na nawa shawara su kashe wa malamai kamar 270,000 ko wani abu. Dalili, idan malami ya sa aka kula malamai da albashi mai kyau da kulawa, inda za a nemi malamai tara, insha Allahu malamai shida ko bakwai za su yi. Inda duk malamai huɗu za su riƙe, in an kyautata masu, to za su yi aiki malamai shida ne. Yana Allah Allah ya zo. To masu makarantu da yawa da na bokon da na islamiyya har da na tahfiz din sun kasa su fahimci wannan. Sai ka je ka ga makaranta babba ana samun kuɗi mai yawa. Yanzu wata makaranta da malami ya gaya ma, zan je na ga shugaban makaranta ma, wai 19,000 yake bashi, kuma makarantar na ya fi yara 2,000. Ya za ka yi har da bodin ma ciki? Yaya mutum da yake generating kuɗi kuma kai ka zo kana masa zagaye-zagaye ne a ciki? Domin niyanka mai kyau ne, duk wanda ya sa Allah gaba Allah zai taimake shi. To kyautata mutum sai ka sa Allah gaba. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraj.
Wa man yattaqilla yaj'al min amrihi yusra. Wataƙila ma an ka kyautata masa a dalilin wannan din, zaka ga kai yaro yana kai karatun ka nan daga jin karatunsa ko kiran sallarsa. To amma idan ba a kyautata ba, abin zai zama ne abin da Hausa suke kira sakwab da lakwab, na saba da saba mini, ƙwaryan sama da na ƙasa. Fulani kuma suka ce yufa bai yafa. Sai ku tambi Fulani Yola ko Gombe, meye yufa, meye yafa, waili wailata. Wannan an barwa bari bari, an barwa Fulani ko bari bari. Na ƙarshe sai mu yi addu'a akan abin da ke cikin ƙasarmu, akan tsaron ƙasa. Addu'a ba lalle sai wani ya zo ya gaya maka ba ko ya baka kuɗi ba, domin Annabi ya ce, shine kalma na na ƙarshe, Annabi rahama ya ce wato asra'ul ijaba lid-du'a, addu'an da Allah ya fi amsa, da'awatul muslim li akhihi muslim bi zahril ghaib. Addu'an da musulmi wa dan uwansa, kai baka sani ba, bai gaya maka ba, baka ji ba, kawai ya ce Allah ya kare wai ne, ko Allah ya kai wai ne lafiya, ko Allah ya kiyaye wai ne, mala'iku su ce abin da ka roƙa masa nan kai ma haka. To ya kamata ne, kuma ya kamata mutane wajen addu'a su riga fahimtar Allah a ciki. Idan kai addu'a Allah bai karɓa ba, kar ka yi wa Allah mugun zato ko ka zaci malaman, kamar yadda 'yan Najeriya suke faɗa, ya ba da kuɗi an yi addu'a bai ci zaɓe ba, sai a ce masa malaman sun yi bacci ne. To akwai mai tilasta Allah ne, fa'alun lima yuridu ne, roƙo aka ce ai. Ko yanzu ka zo shiga mota, mutum ya ce do Allah alhaji ban 200, to in baka bashi ba laifi ne ba laifi ba ne. Ai ba a faɗi laifin wanda ka tambaya bai baka ba, wataƙila ya bayar kafin yanzu, wataƙila ko kuwa yanzu da ba a amsa addu'anka ba, ka san abin da aka tare maka ne? Wataƙila an tare maka wani ciwo, akwai kansa na hanta, na ƙoda, na mafitsara, baka sani ba. Akwai kansa na ƙwaƙwalwa, wataƙila an tare, an ce ke kansa kar ki kama alaji, kai baka sani ba, gaibu ne. Ko kuma a'a, addu'a da kake nema ba a kaddara a rayuwanka ba za ka samu wani abin ba, an baka wani abu, a ce to abin da za a yi an amsa duk ƴaƴanka da iyayenka a haɗa ku aljanna ko zo mutanen kirki, ba amsa maka addu'anka ba. To ko kuma kana da wasu makiya a inda kake kasuwa, inda kake aiki, suna so su yamutsa ka, su afka maka, sai sun kulla sun kulla, sai kaga ka hai, su yi ta mamaki. A je a samu bokaye har irin na Niger ɗin nan da na Chadi, a yi kulle kulle, a zo a zubar ka taka ka wuce, a zuba a gaban motanka ka wuce. Wani ce min ya buɗe motar kawai ya ga laya, na ce kai bismillah, kai ka yarka shiru, mai laya zai maka ba. A to saboda haka baka sa abin da aka kare maka ba, ka daina wa Allah mugun zato. Sannan kuma ba dole ne Allah ya baka abu bai, falalarsa ne da rahama, amma ka roke shi ya ce, kuma ka roke shi da yawa. In kai dan sanda ne ka roki IG ko DIG, kar kai addu'an DPO. DPO ai ba a ji labarinsa, hawa ki ji labarin DPO sai wanda ya kulle kawai. Yawa, to saboda haka ka roki babba. In kai dan siyasa ne ka roki advisor na shugaban kasa ko vice president ko wannan abin nan sakataren gwamnati ko shugaban kasan. Amma dai ka bari babanmu ya gama tukuna. Yawa, sai can wajen 2023 za ka roka. Sannan kuma a daina haɗa ka da Allah, a ce da mutum wai addu'a sai malaman Kano na cikin birni cikin tsoro, in ba su ba ina ai duk shirme kake, Abuja, Kaduna bariki ne, Sokoto, ko a ce maka addu'a sai malaman Maiduguri, mu hau jirgi mu je. To idan Allah ne ya faɗa haka ko annabi za mu yarda, amma in ba su suka faɗa ni ba zan yarda ba. Domin a ko ina kana iya amsan addu'a, ba inda aka yi manshan wani wuri. To ta ya zai zama sai malaman Maiduguri? Kuma yanzu ga rigima ta samu Maiduguri, malaman ma gudu suke, sun dawo Gombe. To ina addu'a nasu, ina suke? Ba gaskiya ba ne wannan. Waziri Ibrahim ya tsaya takara 79, 78, Shagari ya tsaya, malaman Sokoto suka yi addu'a aka amsa na Shagari, Waziri Ibrahim bai ci ba. To ina suke malaman? In ka ce malaman Kano, in ce ƙarya kai, akwai dai waɗanda ake amsa addu'an su, in ba za ka ce sai Kano ba. Aminu Kano sono ya tsaya takara ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk a ɗan adawa yake har ya tafi lahira, Allah gafarta mashi. To ina malaman Kano suke? Ina lakanin nasu? Ba me yasa ba su karanta masa ba? Malam Aminu Kano ko yana ɗaya daga cikin 'yan siyasa wanda yake da tsarki, domin kuɗi ma na jam'iyya baya taɓawa da hannunsa, kowa ya san shi. A Awolowo da ya zo ta'aziyansa sai da ya hawaye da ya ga falonsa, ya ce nan ne falon mala, aka ce nan ne. Ba wani falo? Aka ce babu.
Ya ce a sai abin da yake faɗa na gaskiya ne, na gudun duniya da tsantsani. Kullum yana wa Awolowo wa'azi, kar ka yi dogon su gane ka kwashi kuɗi, don't do it. Shi Awolowo bai gane ba sai da ya zo ya gani tukuna practical. To amma ya ci zaɓe. To ya za ka yi ka can? Wani mutum ne ya tsaya zaɓe a Najeriya, ya ci first tenure sa. To da aka zo second tenure, sai wani ce wai malaman Najeriya ka ba su kuɗi kawai su kunna AC suna bacci. To in ka kai su maka ba, su je Daru Tauhidi kawai su kunna AC kawai da dare su je dawafi ma ba su yi. To ya za a yi ce a kai shi Senegal, akwai malamai rantsatsu. To dan 419 ne, ka san mu ana 419 da mu sosai ƙwarai da gaske. Sai aka jide shi a jirgi sai Senegal, ya je bi manyan shehi ne, wannan shehin kakansa ma shehi, babansa ma shehi, wane ne, matansa ma shehiya. Ya kawo kuɗi ya ba su ya dawo. Da aka zuba zaɓe sai wani gwamna ya kada shi, sai ya zo babu. Sai ya ce mini malaman Senegal ma kamar na Najeriya ne. Na ce a daman kai ne baka san Allah ba kawai. A Senegal ɗin nan waye bai faɗi zaɓe ba? Ahmadu Shangu da aka kama kwanan nan sono yana faɗiwa zaɓe. Abdullahi Wade sun tsaya so uku, shi kaɗai ya ci, biyu sun faɗi. Ina malaman Senegal ɗin suke? Ya ba su ci duka ba. Daman idan mutum bai san baka san Allah ba kawai sai bi da kai ne. Akwai abin da ake kira da Hausa bita can, akwai bita nan. In baka gane wannan Hausa baka tabi Katsinawa ko Kanawa, me bita can, me bita nan? To gara bita nan, bita can ya rena maka hankali kenan. Ya za a kalli kamar Najeriya mutum 200, fiye da rabin mu musulmai, a cewa ba a amsa addu'ar mu, ko malaman ba sa yin addu'a, wai sai a kai ga wata ƙasar Senegal. Sheikh Ibrahim Kaulaha Anyas, Allah jikan shi, ya rasu, Allah gafarta mashi. Ni da wayona ya zo nan Najeriya, ya je Kano, ya je Maiduguri. Ni na san a garin wanda ya ɗinka masa riga biyar ya bashi, sai ya zo Najeriya tattara masa hada ya koma Senegal ne. To ina malaman suke ba su yi addu'a ba? Na ce ina suke su yi addu'a mana ya samu kuɗi. Saboda haka wannan ba wannan sai dai ka yi wa jikokinka irin waɗanda suke ba su san ina aka fito ina aka dosa ba. Don haka maganan addu'a wannan na Allah ne. Ba na son tsawaita, ina son takaita in ce wannan makaranta Allah ka albarkace waɗannan yara. Yan kwamitin wannan makaranta Allah ka albarkace su. Yan kwamitin wannan masallaci Allah na roƙon Allah ka wadata su, ka yalwata mana wannan masallaci. Yanda suka yi tsayin daka aka samu wannan masallaci, aka yi ta kaiwa da komowa, gashi ta zauna daren, suka sake waiwaya kuma aka yi makaranta da za a ilmantar da yara. To ina roƙon Allah ka saka wa yan kwamiti. Kuma da muna darasi ko Monday a wannan masallaci, daga baya waɗansu abubuwa suka yi yawa, amma insha Allah bayan sallah zan dawo da darasin, amma kowane wata so biyu kawai zan zo. So za mu yi magana da shi Liman Malam Umar, ta yi farkon wata da ƙarshen wata. Da dai nakan zo sau huɗu ne. To kaga abubuwa sun yi yawa, ana buga min waya a Sokoro, ana buga min waya wani lokaci ma daga Villa. Saboda haka a yi haƙuri. Yawa ko kuma yara, ina muku albarka, Allah ya albarkace ku. Sauran jama'a kuma an yi wani malami a Kano, Malam Mamuda. Wannan malami ya shekara 100 da wani abu da rasuwansa, ko da 50 ko da 45, ina ganin 45 ko da shida. Ya yi wani littafi, littafin yana burge ni, duk da cewa dai da na haddace shi, zan karanta na ƙarshe. Ina yi muku gargaɗi dangi, masojin kai ya same shi, ya kai 'ya'yansa gun malam, karatu wajibin kowa, wanda ya tuba ya huta, Allah rahimin kowa. Ina yi muku gargaɗi dangi, masojin kai ya same shi, ya kai 'ya'yansa gun malam, karatu wajibin kowa, wanda ya tuba ya huta, Allah rahimin kowa. Jahannama can tana dako, a kai mata ja'irin bawa, maki zancen ma'aikin mu, maki jin gargaɗin kowa, wanda ya tuba ya huta, Allah rahimin kowa. Jahannama can tana dako, a kai mata ja'irar bawa, maki zancen ma'aikin mu, maki jin gargaɗin kowa. Manzo ya ce ka bari, kana yi kai to kai wawa. Ina muku gargaɗi dangi, masojin kai ya same shi, ya bar aure cikin idda. Allah bai halatta ba, manzo bai halatta ba, wanda ya tuba ya huta, Allah rahimin kowa. Ana malam, ana malam, Tsoraci Allahu, ka bar tsoron mutanenka, gaya musu gaskiya haƙƙan, kan sun bi ta ka huta, kan sun ƙi ta ka kuɓuta wurin sarkinmu Allahu jalla kare mu mai rahama. Wanda ya tuba ya huta, Allah rahimin kowa. Manzo ya ce ki bari kina yi, ke to ke wawiya, wawa namiji, wawiya ta mace. Allah raba mu da wawa da wawiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum. Muna sa Aisha Buhari addu'a ta dawo, muna fata za ta kawo mana taimako a wannan masallaci. Kuma ga limamin mu nan zai kyau da jip. A gaya wa Aisha Buhari don Allah.
To, Allah ya saka ma malam da alkhairi. Akwai wani abu tare da malam. Duk lokacin da ya yi magana za ka fahimci akwai hikima a ciki. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira. Allah ya sa mu dace. So the next item from the programs is Quranic recitation by the graduating students. The first set will be the male students. But before then, as I mentioned earlier, that Quranic recitation, whenever it is done, each and every one of us is expected to listen attentively and pay attention.